Shi yasa Shehu ya ce, shin kun taɓa ganin daren da an kai rana sahiya ba ta waye ba? Sai a ce to haka nan babu tsananin da zai taho wallahi sauƙi bai biyo shi baya ba. Kun kaga shi na kuma Allah ya ƙarshe fa inna ma'al usri yusra.
Allah.
Ka san tashi hankali fa babu wanda bai ka san komi hana yake, har ibada hana yake, komi da komi.
Ba abin da Kwarai da gaske.
To amma abin da aka so shine shi dai mutum ya yi ƙoƙari ya tsare abin da ya san cewa wanga abin fa shi na koda, saboda ai ƙarshen tashi hankali shi na mutuwa. To ai ko kyau ka riƙe abin da koda ka tafi can din to shi da kake.
Shi ke ne ka dusa.
To amma yawan ga tashi hankali kuma yanzu ya hana a riƙe abin da in an mutu din shi na za a iskuwa. Ai ko an yi biyu babu.
Sai a iske wani babban
Amma mun samu wahala wahala gare shi. Ka san wata rana irin abubuwan na tashi hankali ko da ma wanda duk ba cikin su yake ba bai ganewa.
Bai gane.
Ko an mai bayani na sai dai ya ta sauraron bayani, amma fa shi bai gane tashin girma abun sai ya shiga ciki.
Bai
To amma dai mun san tabbas in Allah ya so Allah zai kawo luɗufi.
Insha Allah.
Sannan kuma wanga himma da an kai cikin wanga hali da ake ciki, wallahi abun a jinjina muku ne kuma abun a yaba muku.
Insha Allah. Gaskiya ne.
To kuma abun da aka fata shine Allah ya baku iko a ci gaba da dagewa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wazifan nan a yi ƙoƙari a ci gaba da daurewa ana yin ta. Sannan kuma azkaran da an ka samu da shehu gwargwado kowa ya tsare abu ne. Wallahi wagga abun duk rayuwar duniya gaba ɗaya ko da ma ko ta yi daɗi ko ba ta yi daɗi ba duk ƴar kaɗan ce.
Gaskiya ne.
To duk ba ta tabbata.
Gaskiya ne ba
To abin da abin biɗa shine can lahira.
Kwarai ko.
Allah shi abin biɗa.
Gaskiya ne.
Saboda can auren tabbata. Yanzu wayan ga da ka addaba ku suna azabtar da jama'a, suna satar jama'a, suna kashe jama'a. To duk wanga abin da suke wallahi dan lokaci ne. Rayuwar tasu ko albarka ba ta yi balle har a ce sai sun tsufa. Tun ba su tsufa ba Allah zai za ka ga yadda Allah zai yi da su. To sannan kuma ya an ka mutu an ka tai lahira. Kaga ai daɗa shi kenan an shiga azaba ta illa masha Allah. Kaga ai wanga abu inda an gane.
A shi kenan fa.
Amma ka san wani labarin to jiya kan kalla.
Ina ji.
Wani ba Allah na an ka sace can cikin ɗaukar Sokoto na. Da an ka sace shi to shi kenan cikin ɓarayin da sun ka ɗauke shi sai ya ga guda, sai ya ga gudan ga kamar shi saboda yana zama kudu. Sai ya ga gudan ga kamar ya san shi, shi ya san suna can kudu inda ya zama suna wazifa tare da shi. Lalle ce wanga duk yadda an kai shi na suka wazifa da shi can kudu. Can shi kenan wata rana an tsare sai sun tafi wurin sata tasu sai shi an ka bar shi yana tsaron su. Sai shi wanga da tsare sai ya ce mai wai anya kai ba kai awwa na wai ba kai na muka wazifa da kai wuri kaza ba can garin da suka haɗu.
Allah.
Ya ce wallahi shi na. Ya ce shi na wallahi Allah ya kaɗo shi cikin wanga lamari.
Allah.
Ya ce wallahi amma dai abun ga shi ba sai yana so ya bar shi amma dai babu yadda zai. Ya ce amma fa duk abun ga da aka yi wallahi duk abun ga da suka yi wallahi zikirin jama'a ta bai taɓa haɗuwa ba. Ya ce la ilaha illallah. Wai dole jama'a sai ya ce gari sai ya samu garin da aka wazifa ta wani ya ta ya zikirin jama'a. Ni ce amma to
Ya kai mai
ya ce shi kenan ya ce ah ya ce to ai ko wallahi in Allah so ya bari sai zai hidda shi. Ya ce wata rana za su hita sai ya ce musu shi bai da lahi a bari ya tsaya tsare su. Sun ka tsaya sun ya tsaya ne tsare su shikenan suna bayan sun tafi sannan ya zo ya kwance su gaba ɗaya duk wanda an nan tsare lokacin. Ya ce to yanzu ku yi ta ku ni ba ita kaina don ni ba sun ka dawo kun ga isko da ni ba akwai matsala ita da ku za su ya ce to shi asali ya hito ta ya su kun sun ka dawo shi ma ya ce to shi ma dai yanzu dai gaskiya dai bar abun nan zai shi ma dai tserewa zai. To kaga abun
Lalle.
Ana iya cewa shi albarkar ɗariƙan nan.
A shi kenan wa ai shi kenan wa ai ita ce. Ta ce
Saboda haka mu tsare sosai in Allah ya so Allah zai muna mahita. Sannan kuma za a kai ƙarshen tajallin kowace za inna ma al-usri yusra Allah ya ce kowane tsanani da an gani to akwai sauƙi baya ne wallahi. Abin da yasa shi ya ce shin kun taɓa ganin daren da an kai rana sahiya ba ta waye ba? Sai a ce to haka nan babu tsananin da zai taho wallahi sauƙi bai biyo shi baya ba. Kun kaga shi na kuma Allah ya ƙarshe fa inna ma'al usri yusra. Tsananin nan guda da Allah ya kawo sauƙin da zai kawo sai ya lunka shi. Sai Allah ya lunka sauƙin da zai taho baya. To shi yasa amma yana ciki ne babu daɗi. Ganin aka yi bai fa ƙarewa. To wata ran kuma jalala tana iya zama kawai wani ta zama shi arziki gare shi. Yanzu misali Da yawa yana iya da yawa daga cikin wanda aka kashe. Wani inda ba dan da an kashe shi wallahi bai shiga aljanna.
Ƙwarai ko, ƙwarai ko.
To amma saboda wanga da kashe shi, duk alhaki ne yanzu Allah ya mai san mu wancan. Shikenan sai ya shiga aljanna. To kaga ai bala'i ne Allah ya kawo, amma shi yana mutuwa sai ya gano ashe alheri na Allah ya bai. Don duk abin da kake aljanna ai ya zama alheri.
Ya zama alheri.
To kaga shi yasa jalala in Allah ya kawo ta, to kamar yadda Shehu ya ce jalala kashi biyu ta. Akwai jalala jalaliya, sannan akwai jamala jalaliya, in jalala kuma jamaliya. Akwai jalala wadda take jalala ta wadda take kuma baɗininta jalala na. Sannan akwai jalala da take amma ga zahiri jalala, amma ga baɗini jamala ta. Haka nan ko jamala haka take. Akwai jamala jamaliya, akwai jamala jalaliya. Akwai jamala wadda take ga zahiri jamala ta, amma ga baɗini jalala ta Allah ya ba. Akwai kuma wadda take da zahirin da baɗinin duk jamala ce. To su ne Shehu ya ce to mu muna roƙon Allah ko zai kawo mana jalala, to ya kawo mana jalalan na wadda baɗinin ta jamala na.
Gaskiya ne.
Haka nan kuma zai kawo mana jamala, ya kawo mana ita zahiri da baɗini duk ta zama jamala. Kaga Allah ya ma arzikin duniya amma ya halaka ka, arzikin ne ya sa ka kabba Allah kan mutu ka shiga wata, ai kaga Haka ne.
Lalle akwai ba.
Ko kuma Allah ya kawo ma jalala, amma jalala nan ta zo ta sa ka ka samu wani alheri lahira. Ko kuma tun nan duniya ma a ta zama sanadiyar wani sirri, wani alheri.
Wani alheri, ƙwarai ko.
Ai ashe ta zama alheri.
A ta zama alheri kenan.
Kaga yanzu misali ka kwatanta kila yanzu ka tashi za ka tafiya bakin titi, sai kawai kai tuntuɓe, kawai sai da ka gwalje sai ka dawo ka ce baka ma iya zuwa. Ashe kila da ka tafi da mota ta buge ka mutu. Sai Allah ya hana ka tafi misali. Kaga ai wanga ta haida ya zama alheri. To shi na irin haka nan.
Ba shakka.
Sai Allah ya kawo ma jalala wata ran, amma kana ganin ta kamar jalala, amma ashe can baɗininta abin da Allah ya ɓoye ma ciki to babban alheri na. To shi yasa muka reta addu'a yadda Shehu ya muna addu'an nan, har da wagga jalala duk Allah ya sa gaba ɗini ta zama muna alheri.
Amin albarka.
Sannan kuma in Allah ya kawo mana jamalat ta zama da zahirinta da baɗinta duk su zama mana alheri. To abin da muka fata kenan. To kuma in Allah ya so muna ganin haka, saboda yanzu dai wanga ƙoƙari dai da ku wanga ƙoƙari da an kai daga bara zuwa bana, da zawiyoyin da anka buɗe ana cikin wanga lokaci, da jama'ar da anka ta gyara ma azkaransu da anka ta ba ɗariƙa.
Ƙwarai ko.
To wanga fa wallahi babban alheri.
Babban alheri.
Ƙwarai da gaske. To kuma duk inda aka tsare da abubuwan nan wallahi za a samu laifi.
Insha Allah. Shi ma wannan alhaji ai ya gina masallaci, za a buɗa mai zawiya insha Allah.
Alhamdulillah.
Lalle ƙwarai ko.
Watan dai Ikon Allah to alhamdulillah.
Lalle. Lalle ana nan da kuduri.
Alhamdulillah.
Eh, insha Allah.
Allah ya ƙara lufi.
Amin, amin, amin.
Allah ya saka da alheri. Kuma muna roƙon Allah da kawo lahiya, Allah ya tsare mu shi lahiya. Kuma jalalolin da ake ciki muna roƙon Allah ya kawo mana ƙarshen su gaba ɗaya. Allah ya magance mana su, Allah ya kawo mana zaman lahiya da umarni. Kuma waɗanda abubuwa sun kurɗa su Allah ya sa su yi shahada. Mu kuma da raye Allah ya tsare mu daga dukkan da haɗurran gaba ɗaya. Kuma Allah ya ƙara mana fatahi da kuma soyayya a cikin Allah da kuma soyayya a cikin Shehu gaba ɗaya.
Amin. Amin.
Kuma tabbas duk wanda Allah ya ba wanga arziki cikin halara to ya hoyi arziki. Wanga zamanin da yake ciki wallahi ya arziki. Duk ko yanzu misali kuna nan cikin tashin hankali na ana ganin abubuwan da aka fama da su na tashin hankali. Wallahi in mutum ya gani arzikin da Allah ya bashi saboda yana can cikin wannan lokaci amma yana tare da Shehu, ya san masoyin Shehu na kuma ya san Shehu. Wallahi ko da America yake zanne ko Dubai, to sai ya gano lahira cewa ashe ya yi arziki bisa ga wanda aka canza cikin duk inda yake duniya ko. Saboda haka sai mu ce Allah ya tabbatar mana da Allah ya kawo mana lutufi kuma ya tabbatar mana da alheri. Kuma Allah ya saka muku da alheri. Sai mu yi fatiha da salatul fatihi da kursiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.